Masha Allah, muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Za mu ci gaba bayani ne akan on-chain analysis da muka fara a last time, lecture na biyu kenan wannan. So, za mu shiga wani token kowane iri domin mu yi bincike a kai mu ga ya ake yin on-chain, kamar yadda muke cewa za mu koya mutane on-chain. Already na nuna mana wannan na BNB ne, okay, wancan na yi bayani akan na Sol ko? So bari in nemo wannan na Sol yadda za mu fi jin daɗin bayani a kai. Yawwa, to ga wani a nan ana kiransa Bob ko? To mun gan shi, ga shi nan PumpSwap. Bari mu buɗe shi, mun buɗe, masha Allah. Muka buɗe, mun san dama nan za mu taɓa. Za mu taɓa nan kenan ko? Nan za mu taɓa. Oh sorry, ba nan ba. Nan nake nufi, EXP kenan ko? To ga shi na buɗe EXP. Na taɓa na buɗe. Already idan mun yi bayani dama akan yadda ake analysis, mun sani za mu duba, mun iya technical yadda za mu ga token, mu ga waye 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 a cikinsa. Yanzu muna so mu ga a'a, shin wannan token ɗin akwai holders a kansa ko babu holders? Kuma yanzu kun ga token ɗin nan ana shigansa ko ba a shiga? Nan gashi nan kun ga ana ce maka tun daga nan transfers, gashi nan kaga ana ta mommotsa shi kenan. Kun ga transfer from pump.fun. Idan ka ga nan, in dai ka ga nan, abin da ake nufi wannan token ɗin, wannan gayan gashi nan ko? Kun gan shi ai ko? Kun gan shi? To mu duba mu ga an ce nan abin da nan yake nufi shine transfer from pump.fun to, kun ga to ko? Wannan wallet ɗin nasa. Abin da yake nufi shine ya siya daga pump.fun zuwa wannan wallet ɗin. Shine abin da nan yake nufi. Shi kuma nan za ku ga wani idan daga wani wallet zuwa wani wallet ya siya. Misali idan kamar mu gano mu ga akwai irinsa, idan ka ga, yauwa, a nan ma duka babu. Abin da nake nufi, kun ga from ai ko? Idan ka ga nan from ɗin nan, wannan from ɗin nan, nan layin, ka ga normal wallet address ɗin mutum kamar irin waɗannan abubuwa. Ana nufin to daga wannan wallet ɗin zuwa wata wallet ɗin da take ta normal, kamar ni da kai in tura maka token, shi ya siya. Abin da nan yake nufi kenan. Da fatan mun gane. Nan dai babu ruwan mu a nan. To mu taɓa transaction, ga transaction nan a sama muna gani. Sai mu taɓa mu duba a natse. Ana transaction sosai. To abin da yafi muhimmanci gurin on-chain dama holders. Abin da yafi komai muhimmanci holders. Shi ma'anar holders ɗin nan, a nan za mu ga suwa da waye suke riƙe da token ɗin. Kun gane? Wannan duk ba in ka taɓa kan holders ɗin shine za ka gane. Can nan kuma ka taɓa za ka ga markets a kasuwannin da yake ciki. To yanzu bari mu fara taɓa holders, tunda mun ce a on-chain holders shine yafi muhimmanci. Za mu buɗe. A shi a nan an ce maka mutum 400, bari mu gani nawa ne. Mutum 469 ne suke kan token ɗin nan a abin da aka ce kenan ko? To shi wannan user na farko za ku ga number one holder nan kenan ko? Pump.fun. To ba ma lissafi da shi. Kun gane ai? Za a ga an ce maka yana riƙe da, kun ga, 22%. Kun ga 22% ko? Abin da ake nufi a nan shine yana riƙe da 22%. To wannan ita kasuwar pump.fun ce da ake iya zuwa a sai token. Shine aka ce maka yana riƙe da 22%. Wannan ba matsalar ka ba ne ba. Kaka da an ce in ka ga top holder yana riƙe da percentage kaza kar ka shiga, to wannan ba matsala ba ne ba. Wannan ai daman a cikinta ake siya. Kamar yadda duk wanda ya siya sai ga an ce daga pump.fun zuwa wato, to kun ga anan nan, to anan karatun yake. Account na biyu, number two ɗin nan. Shi kuma nawa yake riƙe da shi? Yana riƙe da 3%. Kun gane? To ta yaya za mu gane wannan 3% ɗin? Sai mu taɓa shi mu buɗe shi. Kun gane ai? Ga account ɗinsa, kun gan shi ai ko? Bari mu buɗe mu gani. Yauwa! Kun gani ga account ɗin nasa ko? A nan gurin ko? Ga shi nan a nan, okay sorry. Ga shi nan number two. Bari in nuna wa mutanen mu mu gani. An ce yana riƙe da 2% ko? Sai in taɓa shi. Ina so in gane wannan profitable trader ne a kansa ko kuma dev ne ko kuma influencer ne. Kun gane ko kuma wane wane ne? Ina so in gane mugu ne ko ba mugu ko kuma a'a, ya yake, waye shi. To ta nan ake ganewa. Har kana buɗewa yanzu a nan abin da aka ce maka, sai aka ce maka a nan Sol balance. Yanzu a wallet ɗinsa yana da balance Na dala 46. Sannan yana riƙe da tokens guda 18, kuma suna mai reading dala 20,968. Da fatan mun gane. To wannan dala ɗari tara da dubu ashirin ɗin nan a token 18, ina son in gane da wani token da wani token ne. To simple abu ne. Yadda za ka gane ku shine, a nan kun ga gashi a nan an rubuta mana tokens ko a nan. To abin da za ka yi dai kawai shine sai ka taɓa nan. Okay, sorry. Kun ga na tafi wani gurin kuma. Yauwa. Kan gurin. Abin da nake nufi kan nan ɗin sai ka taɓa shi da hannunka. Kaga ya bayyana maka adadin tokens ɗin da kake da su. In ka taɓa shi, yauwa. Kun gan su guda 18. Kun ga a nan sai aka ce maka yana riƙe da new companion, yana riƙe da dala 12,000, yana riƙe da pound, yana riƙe da dala 7,000, yana riƙe da what is the diva, yana riƙe da dala 800 da wani abu. Kun gani? To amma a ragowa kuma fa dog witch shi bai nuna ma price ba, ina tunanin ko an yi rug pull ne ko wani abu. Amma dai ka ga major kuɗaɗensa da yake riƙe da su, kun ga su gasu a nan gurin. To ka ga wannan da ka zo nan ka ga an rubuta maka one token. Misali abin da nake nufi tokens ɗin nan a nan ɗin nan kaga an rubuta maka token ɗaya. To haka yana tabbatar maka da cewa fa dev ne fa. Bai gama kai target ɗinsa ba, zai iya fita ko ba zai fita ba ko kuma menene menene. Amma wannan shi ke tabbatar maka da profitable trader ne. To amma ta yaya zan gane profitable trader ne wannan gayan? Da zai bani dama in shiga token ɗin na hankali kwance ko kuma in ɗauki contract address ɗinsa in dinga bibiyarsa. Da ya siyi token na san yana da news akan token, zai shiga zai yi nasara sannan ya fita. To ta wuri ɗaya ne. Sai ka buɗe shi, shi kan gayan nan sai ka ga wani irin transaction yake yi. Wani irin transaction yake yi. Shine abin da za ka yi ƙoƙari ka gani. Sai ka ga a nan, sai ka jawo nan balance changes. Ina nufin nan kenan balance changes ko? Sai ka taɓa. A lokacin da ka taɓa balance changes sai ka gani a nan. Muna so mu tabbatar da wai shin wannan nan gashi mun ga, kun ga yayi mai DCA Neo ɗin nan. Kun ga yanzu Neo ɗin yake ta siya ko? To kun ga DCA yake mai, ba za mu gane ba. To da inda za ka gane bari mana bayani ba sai na ɓata lokaci ba. Misali ka duba ka ga nan kan Neo ɗin nan, sai ka ga Neo ɗin nan ko? A nan ka gan shi buy. A nan sai ga Neo, sai gan shi ya siyar, ya siyar. Ta inda za ka gane ya siyar ko ta wuri ɗaya ne. Yadda nan ka ga, ta inda nan ka ga kore, to kamar yadda nan ka ga ja, to za ka ga ja. To amma nan ka ga siya yake ta yi. To kamar in muka yi gaba za mu iya ganin, in Allah ya sa mun dace za mu iya ganin abin da nake nufi. Yawwa, alhamdulillah. Kun ga nan ga exact abin da nake nufi. Wannan token ɗin fund, bari in ba mu misali. Muna so mu gane wannan profitable trader ne kuma profitable. Ga nan fund, nan fund. Nan ya sayi na dala 1,000, miliyan 1 da waye waye waye. Can ka ga dai ya ɗan rage ragowa kaɗan. To kawai mai sauƙi ne in ka duba, sai ka duba ta nan. A nawa ya siye shi? Sai ka duba shi a nan. Ga wani ɗan ido nan a gefe ko? Ko? Sai mu taɓa ido. Kana taɓa ido za ka ga ya yi swapping ɗin dala 400. Gashi nan ya yi swapping ɗin dala 413. Na 313 ya siya lokacin da ya siyi token ɗin. Kawai sai mu dawo haka. Sai mu taho ina phone lokacin da ya sayar da shi. Muna so mu tabbatar. 413 ko? Sai mu ga na nawa kuma ya siya. Misali. Kun gane? Yawwa. Sai mu taɓa. Sai mu ga na nawa ya siyar. Kun ga ya sayar da na 415. Kun ga da nawa ya siyar. Muna ganewa kuwa? To a nan za ka iya ganewa. Ka ga sai ka duba ga ya saida, okay sorry, ya saida na 362. Sorry, na yi wani mistake guda ɗaya. Nan shi yake maka reading abin da yake actual akan balance ɗin. Shi wannan token ɗin fund ɗin nan yanzu daidai yake da wannan price ɗin. For ɗin nan shine inda ya siyar. Kaga ya sayar da ɗari uku da 92. Sai ka duba ga to kuma a baya nawa ya siyar, yanzu kuma yana da ragowa, yanzu ragowar na nawa ne. Haka dai ake dai abin da zan samu straight guda ɗaya shine zan fi jin daɗin bayani. Amma kun gane dai me nake nufi. Idan ka duba ka ga na nawa ya siya, sai ka duba ga na nawa ya siyar. To sai ka gane cewa wanda yake leading akan token ɗin nan, wannan mai abun nan ne, mai cin riba ne. Da haka ake samu sai a shiga token. Amma in ka ce kawai za ka ga token kawai da ganinsa kawai ka shiga ba tare da ka duba su waye holders ɗinsa ba, to yadda na bi nan haka ake duba holders. Haka ake duba holders akan token. Yanzu bari mu yo baya mu gani. Sai mu ga, kun ga wannan ai mun duba dama ko? Yauwa. Kan za ku ga shi ne. Sai ka duba na biyu. Ka ga na biyun nan, bari mu taɓa. In ka ga wannan ma ina ga ko wata kasuwa ce, Sol balance. Kun ga a Sol balance ɗinsu suna da na balance ɗinsu kawai suna da dala 11,000. To sai mu taɓa mu ga wasu irin token suke riƙe da su yanzu. Kun ga gashi suna riƙe da Bob da waye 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 waye. To haka dai haka dai ake ta dudduba token. Wannan shine bincike ta nan ɓangaren nan. Amma kamar nan in ka taɓa markets a nan kuma ga abin da ake kira da markets a nan ko bari mu taɓa to mu ga meye markets. Sai mu taɓa markets. Kun gani? Abin da ake nufi shi wannan token ɗin a ina da ina za ka iya siyan sa. An ce an a ga kasuwanni uku da ya shigo. Meteora, menene Meteora ɗin nan, Bobs gashi nan Meteora ta USDC da kuma Pump.fun na Bundle Cup da kuma sanda ya fito kasuwa Pump.fun AMM ko kun gani ko Bobsol YYYY gashi nan a kasuwanni, ga irin kasuwannin da ya shiga. Ko? Gashi program Pump.fun YYY. Kun ga kenan haka yana nufi da cewa wannan token ɗin ya shiga kasuwanni biyu. To wannan token ɗin da alamun zai yi nasara, amma wannan ba za ka tabbatar ba sai ka shiga ka ga. Bari mu baya mu gani idan muka yi cancel daga nan. Yanzu ina tunanin mun iya on chain akan yadda ake iya ganin token. To a iya nan in ka bi su ɗaya bayan ɗaya za ka iya ganewa wannan token ɗin ga wannan an ce high frequency trader, yana yawan siya kenan ko wannan. In muka taɓa shi za mu ga me ake nufi yana yawan siya ɗin nan. Kun gani? To in ka shiga za ka ga me yake holding, me yake holding, me yasa hakan ta kasance. To da haka da haka ake yin analysis akan token. Masu cewa ya ake analysis, ya ake analysis. Wannan kuma yadda za ka siya da abin da ya kamata ka siya da wanda bai kamata ka siya ba, wannan kai za ka gane saboda kullum ana samun narrative. Ma'ana narrative, abin da ake nufi da narrative, wannan ne narrative. Bari nuna mana narrative a crypto. Bari Dex Screener na ya buɗe. Idan ya buɗe, shi narrative, abin da ake nufi da narrative, wani irin suna ya zo da shi kuma wani irin hoto ya zo da shi. Kaga ga wani yau ga hoton ko? To shine narrative. Ka duba ka ga shin wannan irin wannan abin ake yayi, AI abubuwa ake yayi ko abin China ake yayi yanzu ko kuma me ake yayi. Kun gane? Kullum da canji. Ba zai yiwu don ka kalli bidiyon nan yau na ce maka China narrative ko hoton kare ake yayi. Kamar wannan Bob ɗin nan, ka ga hoton kare yau. Ka ce ai gobe ma kare ne. Duk sanda ka ga bidiyon nan, ka ga bidiyon nan bayan shekara da yin sa, ka ce ai wannan abin ake yayi. A'a, ba haka ba ne ba. It depends da yanayin da ka tsinci kanka. Kullum canji ake samu. Don haka sai ka zama updated. Ka kan wane token za ka shiga. Kuma na san daman already a bidiyoyinmu na baya kowa ya san me ya kamata a gani a sai token. Idan ka ga volume, misali ka ga token an bashi biliyan kaza da kaza irin a gefen nan nasa, kai ka san ba token ɗin ma da ya kamata ma ka kalle ba ne. Misali yanzu kamar a haka in na buɗe, ka ga wani token a nan, a irin nan gefen nan. Maimakon a sa maka K, kaga an sa maka token mai biliyan kaza. Ka gane irin biliyan 50, biliyan 20, biliyan 10, kuma ka shiga ka ga volume ɗinsa bai kai abin da yake abun nan ba, ka ga duk bai kamata ka siya ba. To wannan shine crypto a taƙaice. Sai kun saurare mu kuma sai mun haɗu a wani bidiyon na gaba domin mu ƙara buɗe wasu bayanan domin a amfana. Ina fatan dai an nishaɗantu. Domin kuma gurin inda ake on chain ba fa iya nan ba ne ba fa. Akwai abubuwa da yawa, akwai GMGN, akwai su Axiom, akwai waye. Ko ina za ka je ka yi bincike bincikenka da yawa. Amma dai wannan dai na bamu dai kaɗan daga ciki Solscan saboda shine yaya babba. Duk wani abu a bayan nan lami ne, nan shine babban tushen bincike.
Ragowar duk su ma dai suna da amfani, amma wannan shine major abu da in ka iya a iya nan ma za ka iya trading ɗinka lafiya lau, ka shiga ka samu riba. To, na gode. Ina roƙon mutanenmu da za su daure su yi mana like da subscribing, sannan su danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a nan gaba. Sannan ina roƙon mutane na da ku kalli bidiyo na online, shi zai bani ƙarfin gwiwa idan na ga views ɗinku mintuna ina ganin kuna ɓata lokaci ku kalla, shi zai bani ƙarfin gwiwa in ci gaba da sako muku ilimi da abubuwan da za su amfane ku, domin na san cewa kuna jin daɗi, kuna nishaɗantuwa. Idan da akwai mai tambaya ko kuma mai ƙarin haske ko kuma mai wani abu, zai iya mana magana a comment section. Sannan akwai Telegram page da muke da shi, muke tattauna abubuwan da suka shafi wannan sana'a tamu ta crypto, da kuma WhatsApp da muke shiga ko don amsa tambayoyi da guiding da wasu abubuwa. To, duk mai ra'ayi zai iya magana, ko a nan za a iya saka mai link sai ya join. A ƙasan bidiyon nan ma dai zan yi ƙoƙari na ga na saka link ɗin WhatsApp group ɗinmu domin ku shiga. To, na gode sosai da sosai, da fatan dai za a daure a yi mana like da subscribing, sannan a yi mana sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa channel ɗin nan namu domin su amfana. Na gode, na gode. Sai mun haɗu a shiri na gaba.